To game da mutanen da suka sai filayen gwamnati ba bisa ka'ida ba fa, kana gani ya dace a rurrushe gidajensu ba tare da an je kotu ba?
A'a, bai dace a rushe gine-ginensu ba, tunda kuma yanzu ni ne gwamna, za mu tabbatar an saurare su, an kai wannan batu gaba kamar wajen kotu haka, domin a tabbatar an kamanta adalci. Ba zan iya zama mai shigar da ƙara ba, mai sauraron ƙara da kuma mai zartar da hukunci, wato alkali kenan, duk a lokaci ɗaya. Ba daidai ba ne.
Dama ai kai alkawarin kafa kwamitin sauraron wannan batu.
Babu shakka, kuma dama ai lokacin ai ban karɓi mulki ba, kuma dama ka san mu 'yan siyasa mai ƙaurin suna wajen ɗauka alkawarin da za mu cika bayan mun karɓi mulki.
Ina haka yake. To kayan su fa da suke cikin shagunan, kana gani za a ba su lokaci su kwashe?
Dole mana, tunda kaga ai sun sa halal ɗinsu sun sai kaya daga hannun gwamnati, kuma suka ɗauki halal ɗinsu suka zuba a ciki, dole dole a ba su dama su je su kwashe waɗannan kaya, ko ba haka ba? Kuma a tabbatar da tsaron kayansu da ba su lokaci isasshe da za su je su kwashe kafin ma in ne har ma za mu rushe gine-ginen kenan.
Yanzu dai waɗannan mutanen za a saurare su kenan ko?
Dole mana. Da dai kamar ni ba gwamna ba ne, to da shine sai mu ɗauki hukunci a hannun mu kamar da muka a shekarar 2019 lokacin da aka murɗe mana zaɓe. Amma yanzu da na ci zaɓe kuma ni shugaba ne mai adalci da kamanta gaskiya, za mu bi kundin tsarin mulki da kuma tanadin addini mu tabbatar an kamanta adalci. Saboda haka zan yi abin da nake so, duk abin da zai faru ya faru.
Wai me ke faruwa a gari kuwa?
Ai tun da gwamna ba zai ɗauki hukunci a hannun shi ba, mu ma za mu bi doka da oda.
Baba, ni fa ba ruwana, following trends zan yi kawai, sai dai da abin da zai faru ya faru.